Isa mic ɗin Mujahid.
نعم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau 22 ga watan Safar, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya daidai da 26 watan 8 shekara ta 2024 miladiyya. Kamar yadda muka saba gabatar da karatu a wannan majalisi cikin wannan littafi Al-Madkhal fi Tarihi Sunna na Fadilatu Sheikh Al-Ustaz Dr. Hani Ahmad Faqih hafizahullah, wanda wannan karatu shine karatu na 47 a jerin karatuka da muka yi a wannan littafi. A karatunmu da ya gabata mun kammala karatu cikin Alfasul Thalith, wanda malam yayi bayani akan juhudi na magabatanmu na ƙwarai wajen rubuta da kuma tara hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da rubuta su a cikin littafai. Kenan sai ya kasance kusan ƙarni na uku shine ƙarnin da ya fi kowane ƙarni hidima ma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen tara waɗannan hadisai da dawwana su a cikin littattafai. Wanda malam bayanin ya yi bayani a kan su waɗannan littattafai da aka wallafa su a wannan ƙarni ɗin, abin da ya shafi kutubul jawami da kuma kutubus siha, wanda cikinsu akwai wasu daga cikin kutubul jawami da kutubus sunan da masanid wanda aka wallafa a wannan ƙarni ɗin. Wanda a yau za mu ci gaba da karatu daga kan alfaslun rabi', shine as-sunnatu ba'da al-qarni thalith ila zamanin al-hadir, wato hidima masunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ƙarni na uku zuwa wannan zamani da muke rayuwa. Domin kamar yadda muka sani, zamanin magabatanmu na ƙwarai, irin hidima da suka yi ma hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hidima ce ta naƙadi masu waɗannan hadisai, musamman hadisai da ake rawaitowa wanda ba su inganta ba, ko kuma su waɗanda suka rawaito hadisan, wato naƙadi akan su waɗannan rijal wanda suka yi dakon waɗannan hadisai ɗin. Domin daga baya lamarin ya koma kawai mujarradin rawaito hadisai ne ba tare da lura da wannan hadisin cewa akwai wani rajul a mubham a ciki, ko wani rajul wanda yake majhul, ko kuma akwai wani wanda yake da'if ko sadu ko me. Daga baya duk wannan daga kan karni na uku ko karni na huɗu yayi sama, wannan duk malamai ba su la'akari da wannan. Yanzu kenan misali irin zamanin su Imamul Baihaqi da su Imamud Daraqutni da sauransu, wayanda suka zo baya-baya da suka rawaito hadisai, itimadi da hadisan da suka rawaito ba wai magana akan su wa'annan rijal din ba ne, domin already su rijal din an riga an yi magana akan su, sai dai kawai ya zama an samu baqa'u silsilati sanad. Yanzu misali a nan za mu iya zuwa mu ba da isnadi na hadisi har zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To shin wannan da rijal ɗin da suke tsakaninmu da misali a kaddara hadisin yana cikin Sahih Bukhari ko yana Muslim, Misali, su wa'annan marwaitan zuwa Imam Bukhari, shin akwai wani tasiri na wa'annan rijal ɗin? Ba su da tasiri. Dan misali, tsakaninmu da Imam Bukhari, misali mun rawaito hadisi ta hanyar shi, sai ya kasance gabanin shi daga kanmu zuwa kan Imam Bukhari akwai wani rajulun majhul ko akwai wani rajulun da'if, wannan ba zai yi tasiri ba. Abu tasirin shine daga kan Bukhari yayi me yayi baya, tunda nan ne su ne suka yi hukunci akan waɗannan hadisan. Amma duk hadisin da yake daga tsakaninmu zuwa kansu, wannan kawai mujarradin baqa'u silsilati sanad ne, tunda yana daga cikin ɗabi'a na magabatanmu na ƙwarai shine wannan ilimi da Allah ya keɓance wannan al'umma da shi na isnadi, domin ba kowace al'umma bace ta samu wannan falala ɗin na kiyaye iliminta da isnadi, cewa wane zai rawaito daga wane, kuma a kiyaye halayen waɗanda suka rawaito ɗin. To wannan Allah subhanahu wataala ya keɓance wannan al'umman da wannan falala ɗin, cewa duk abin da ka faɗa za a ce maka daga wajen wa ka ji, ka kawo isnadi. Ko da ka kawo, sai a ce to shi wannan da ka kawo shi ɗin, ka ce ka ji daga gare shi, ya halinsa? Dole sai an yi bincike akan halayen shi. Kuma bincike da za a kan halayensa ɓangare biyu ne. Idan ya kuɓuta ta wannan ɓangaren, to la'alla ɗayan ɓangaren kuma ba dole ya sha ba. Idan ya zama nagartaccen bawa, salihi ne shi, mai yawan ibada ne, sallah, azumi, duk baya yana ƙoƙari yana yin su, na filfili duk baya wuce shi. To amma kuma da aka zo ɓangaren hadda sai aka samu baya riƙe hadisai, yana da rauni. To akan wannan hadisansa ba za su tafi ba. Sai a ce ai wane da ka dogara da hadisansa, hadisansa ba za a karɓi hadisansa ba saboda yana da illa. To shi yasa wannan al'umma Allah subhanahu wataala ya mana wannan falala na kiyaye addinin da su wasu mazaje wanda suka tsayin daka sosai wajen tantance sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a ware wayanda suke masu inganci daga wayanda suke masu rauni. To wannan aikin magabatanmu na ƙwarai, wanda musamman wanda suka rayu ƙarni na uku, kusan duk sun yi wannan aikin. Duk da cewa ana iya samun hadisi wani magabaci ya yi magana akan hadisin cewa hadisin mai rauni ne, a samu wani ya zo bayan ƙarni na uku ko bayan ƙarni na huɗu ya yi bayani akan hadisin kuma ya raunata shi ko ya sahaha shi. Misali, duka ana iya samun irin waɗannan. Duk da shi wani lokaci magabaci zai yi hukunci akan hadisi akan hanyar da ya tsaya a kai, hanyar da hadisin ya zo masa. La'alla kuma hadisin yana da hanyoyi da yawa. Shi yasa zan iya tambayar mutum in ce ina hukuncin hadisi kaza da wane ya rawaito daga wane, sai da ce to ai wane din na ai da'if ne. Kenan na yi hukunci akan hadisin akan wannan hanyar, cewa hadisin ta wannan hanyar yana da rauni, la'alla kuma ya kasance hadisin me yana da wasu hanyoyi daban. Sai a samu wani ya ce to ai hadisin nan wane wane ma ya rawaito, kenan sai ya zama la'alla hadisin ya zama hasan ko ya zama sahih ne amma li gairi, sai ya zama sahih saboda waninsa, ko kuma ya zama hadisin yana da wani hanya daban ma wanda aka san wannan hadisin ba ta hanyar shi wannan rawi wanda yake da'if ba. To shi yasa malamai a wannan zamani irin su a Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullah da ya yi tasihi da tad'ifi na wasu hadisai, wanda wasu hadisan la'alla lokacin magabata za a samu wani ya raunata shi yau ya saha, ko a samu wani ya saha yau ya raunata, la'alla zai kasance Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya yi wukufi ne akan wasu hadisan wanda shi la'alla wancan shi bai tsaya akan wannan hadisan ba, ko kuma an tambaye shi ne akan wani hadisi bi zatihi sai hukunci akan wannan hadisin. To shi yasa a nan malam zai bayani ne akan hidima da aka yi musunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan karni na uku, wanda aka ce karni na uku ya fara daga 201 har zuwa hijira 300. Wannan karnin ne za a ce karni na uku. Duk wanda ya rayu a wannan karnin za a ce ya rayu a karni na uku. Shi yasa kusan ashabul kutubis sitta kusan dukkansu a wannan karnin suka rayu, kuma a ciki suka mutu, a ciki suka rayu, a cikinsa suka mutu.
Duk da Imam Bukhari shine aka haife shi a ƙarshen ƙarni na biyu, amma shi ma rayuwansa gabaki ɗaya a ƙarni na uku ne ya rayu, kuma dukkansu a ƙarni na ukun suka rasu, sai dai Imamun Nasa'i shine wanda ya shiga ƙarni na huɗu. Shi ma ya shiga bai bi da ɗan shekaru kaɗan ba ne, bai fi shekara 3 ba ya yi a ƙarni na huɗu, shi ma ya rasu. To shine malam yake cewa al-mabhathul awwal التغيرات التي طرأت على تحمل الأحاديث وروايتها بعد القرن الثالث. Yace canje-canje da aka samu wanda ya bijiro ma ɗaukan hadisai, wato yadda ake ɗaukan hadisai da yadda ake rawaito shi bayan ƙarni na uku. Yawa, kamar yadda mun yi bayani akan me tahammul na hadisi, shine mutum ya ɗauki lokacin da zai zo ya ɗauki hadisin a wajen malaminsa, wanda ɗaukan hadisin tahammul mun yi bayani akan shekarun da yaro ya kai ya ɗauki hadisi a yi itibari da wannan hadisin, da kuma bayani akan irin siga da suke amfani da ita, siyag na tahammul. Akwai siga da suke amfani da shi na tahammul da kuma wajen ada, in ya kasance lokacin da ya ji hadisin daga bakin malaminsa ya ji, akwai yadda zai rawaito hadisi. Idan kuma ya kasance hadisin malamin bayarwa aka karanta, ba shi ya karanta ba da kai da kansa ba, shi ma akwai yadda suke rawaito wannan hadisin. Idan kuma ijaza ya bashi, shi ma akwai yadda suke rawaitowa. Yawa, haddathani fulan ibn fulan ijazatan, wane ya bani labari amma ijaza ce. Ko ausa ilayya fulan, idan misali ma wasiya ya masa, la'alla ba su taɓa haɗuwa da shi ba, kawai dai ya kasance la'alla akwai sanayya a tsakaninsu, sai ya ɗauki littafi ya rubuta wasu hadisai ya ce ya yi wasiya cewa a ba ma wani, wanda kuma wasiya yawanci suna rubutawa lokacin mutuwa ko lokacin tafiya. Idan mutum zai tafiya zai bar gari, to sai su rubuta irin wannan wasiya ɗin, saboda bai sani ba la'alla ya dawo ko ba zai dawo ba, to sai ya bar wasiya na wasu hadisai cewa a ba ma wani, ko kuma ya zama ya ɗauko ya ba ma wanin ba tare da karanta masa hadisan ba, sai ya ce eh ba shi damar rawaito wannan hadisan daga gare shi. To shi ma irin wannan in ya zo rawaitowa ba zai rawaito kai tsaye ya zama sigan ɗaya yake da wanda aka karanta masa hadisan ya ji ba, ko wanda shi ya karanta wa malamin yana ji, la'alla wasu ma suna ji, ya ce qara'atu alaihi ko quri'a alaihi wa ana asma', ko haddathana fulan ibnu fulan qira'atan alaihi, cewa wani ya ba mu labari amma karanta masa aka yi, ni ina ji, kenan ba shi ya karanta ba, an karanta masa ne yana ji. Wanda duka hanyoyi ne da ake ɗaukan hadisai kuma duka ya inganta. Wayannan wanda muka ambata, wayannan fuskokin sun inganta, sai dai fuskan da yake musamman a ba da ijaza ma wanda yake ma'dum ko majhul. Mutum ya ba da ijaza ya ce na ba da ijaza ma wanda za a haifa ma wani, la'alla an duba wanan ma bai da mata, kuma an ce za a ba da ijaza ma wanda za a haifa masa, to waye? Ba sani ba. Yawa, ijaza ana so ka ba da ijazan hadisi, ka halatta rawaito hadisanka ga wani wanda yake rayayye ko wanda aka san shi, domin wani yana iya zuwa ya ba da ijaza marayayyu amma wanda ba san su ba. Wakilan ijaza ga majhul, na ce na ba da damar rawaito hadisai na ga mutanen zamani na, waye to a ciki? Ka ce mutanen da suka rayu a zamaninka duk ka ba su dama su rawaito hadisanka, to waye a cikinsu? Wani ma la'ala bai rayu ba a zamani zai zo ya ce shi ma. To shi yasa irin wannan ijazan malamai ba su yarda da su ba. Ana son ijaza ya zama ka ba da ijaza li mu'ayyan bi mu'ayyan, bi mu'ayyan bi mu'ayyan. Yanzu in ka zo ka ce na ba da ijaza na hadisai na ga wane, ko da ka ambaci sunansa, to hadisan kuma ana son ka ambaci wani hadisi ne. Domin yanzu misali dan kasance ina da ijaza na Sahih Bukhari, misali yanzu ina da ijaza na hadisai na Sahih Bukhari wanda ina rawaito su har zuwa ga Imam Bukhari, haka ina da na Muslim, ina da na Abu Dawud, Tirmizi, Nasa'i, Ibn Majah da Musnad na Imam Ahmad. To sai na zo na ce na ba mu wani ijazan hadisai na, sai a tambaya wasu wanne a ciki.
Na Bukhari ko na Muslim ko Abu Dawud, wanne ɗaya ka ba shi damar rawaitowa, ya rawaito daga gare ka? Duka wannan yana daga cikin me abin da malamai suke so shi mai ba da ijaza ya sarraha. Yawa cewa na ba da damar rawaito hadisan da nake rawaito su da isnadin su har zuwa ga Imam Muslim. Misali, ka ambaci sunan shi kuma ka ambaci littafi. To wannan ijazan yafi, wato ga wanda aka sani da kuma littafin da aka sani, wato ka ayyana littafin, saboda wani zai iya kasancewa yana da hadisai da yawa. Haka kuma akwai abin da ya shafi kaman wijada, wanda shi ma duk mun yi magana a kai. Mutum ya je ya ga hadisan, ya ga wasu hadisai da rubutun malamin da ya san shi. Ka san malamin, ka san rubutunsa. Kawai sai ka je ka shiga wani labiri ya ga hadisansa. Shikenan kawai ka fara rawaitowa. Wajad ya ka rawaito shi da lafazin wijada. Wajadtu bi khatti fulan. Cewa na samu wayannan hadisan da rubutun malam wani. To amma shi ma irin wannan duk yana daga cikin nau'ukan ijaza da malamai sun yi magana a kai. Saboda wani lokaci ana iya samun wasu waɗanda su ɗin kuma sun iya rubutu irin na wasu. Mutum zai iya kwafan, ya iya rubutu khatti irin na wani. Ya san yanda yake juya hadisansa da yanda yake rubutunsa, yanda yake karkata su, yanda yake rubuta ra'un, zayun, duk huruf ɗin nan. To an samu irin wa'annan. Wani zai iya zuwa ya rubuta hadisai a danganta su zuwa gare ka, alhalin kuma ba naka ba ne. Shi yasa magabatanmu na ƙwarai abin da suke yi, hatta littafi. Yanzu littafi inda aka yi taƙiƙin littafi, sai ka tabbatar wa mutane cewa wannan littafin na mawallafi wane ne. Yanzu misali, akwai littafai waɗanda suka shahara, amma nasabta su zuwa ga malaman akwai saɓani. Yanzu misali littafin Alkaba'ir na Imamu Zahabi. Littafin Alkaba'ir na Imamu Zahabi ya tabbata Imamu Zahabi yana da littafin Alkaba'ir. Ya tabbata yana da shi. Amma yawanci littafin Alkaba'ir da yake hannun mutane ba wanda Imamu Zahabi ya wallafa ba ne. Akwai kwafi nashi ɗin, wanda akwai wani malami mashhur Hassan Ali Salman, wanda ɗaya daga cikin ɗaliban Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani, ya yi tahqiqin wannan littafin, wanda mazaunin ƙasan Jordan, wanda ya yi tahqiqin littafin, ya yi bayani akan kwafi da yake hannun mutane ya yaɗu a duniya, yawancinsu ba littafin Imamu Zahabi ba ne, yanda ya fi yawa a duniya, domin akwai hadisai da yawa na ƙarya a ciki, hadisai wanda ba su inganta ba. To asalin kwafi nashi yana nan, duk da yana nan ba wai shi kuma wannan bai shahara ba, bai yaɗu sosai a duniya ba. Haka irin su littafin, ko wani abiyat da ake dangantawa ga Ibnu Taymiyya, Lamiya, ana cewa Lamiyatu Ibnu Taymiyya, wannan ya sa'ili an madhhabi wa aqidati ruziqal huda man lil hidayati yas'alu. Wanda wannan yana daga cikin littafan da ake danganta su zuwa ga Ibnu Taymiyya, kuma bai tabbata cewa nashi ba ne. Shi yasa Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin yake cewa danganta littafin zuwa ga Ibnu Taymiyya ya ce fihi nazar. Yace saboda akwai abubuwa da yawa wanda a ciki wanda ya saba wa minhajin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, musamman ma akan masail na imani da aka ambace su waɗannan a'imma guda huɗu, kuma aka ce ita ce aƙidar su gaba ɗaya bayan Imam Abu Hanifa ya saba musu akan wasu masail ɗin. To irin waɗannan akwai littafai da dama wanda danganta su zuwa ga mawallafan akwai nazar a ciki. Shi yasa duk littafin da zaka danganta shi zuwa ga malami, to ya zama ka tabbatar da cewa eh, littafin mawallafin shi ya wallafa wannan littafin. Ana gane haka ne kuma ta hanyar ko a samu shi da kanshi ya ambaci sunan littafin a wasu littafansa, domin suna haka. Sai ya ce na yi bayani akan wannan matsalan cikin littafi kaza. Ibn al-Qayyim shi ma yana yawan haka, ya ce ya faɗaɗa bayani akan wannan matsalan a littafinsa kaza. To a nan ya tabbata cewa me ya da littafin. Ko kuma a samu wasu daga cikin magabata sun yi magana akan littafin, ko kuma waɗanda suka yi bayani akan sunayen mawallafa, Su ma ana samun irin wannan daga gurinsu, su ambaci sunan littafin malami cikin wayannan dim na kutub nashi, sai a tabbatar da cewa eh, yana da littafi kaza da kaza. Amma wa illa, wani lokaci wajen rubutu, in ba wanda ya san rubutun malami 100% ba, yana da wahala ka gane cewa wannan khatin na wannan malamin ne. Duk da Shekul Islam Ibn Taymiyyah daga cikin wanda rubutunsu yawanci mutane wanda suke masana rubutun Ibn Taymiyyah baya ɓuya musu, saboda rubutunsa yawanci mashku ne. Yana da wahala ka iya karanta layi guda daga rubutun Ibn Taymiyyah, saboda haɗa kalmomin yake yi. In ya saka alƙalami baya ɗagawa, kusan kalmomin duk a haɗe suke. To shi yasa yana daga cikin littafan da yake ba da wahala wa wanda suke tahqiqi. Idan mutum ya zo ya yi tahqiqi na littafi, to wasu yana ba su wahala wajen karanta rubutun Sheikhul Islam. Hakan kuma ya samo asali ne saboda sauri da yake da shi wajen wallafa littafi. Yanzu dai zai wallafa littafi cikin awanni, kamar littafansa su Alfatwa Alhamawiyya, wanda ya yi ta ne tsakanin azahar da la'asar. Haka Aqidatul Wasitiyya, tsakanin la'asar zuwa magariba ya wallafa littafin. To haka irin waɗannan duka suna nan da yawa, irin su al'ubudiyya. Al'ubudiyya tambayansa aka yi ma ma'anar ibada, akan menene ma'anar ibada, daga tambaya sai wallafa littafi. Shi yasa suke cewa kana sari'at tasnif, ya da saurin wallafa littafi, yanzu a cikin mintuna kaɗan zai wallafa maka littafi. To shi yasa irin wannan sanin huɗu khat nasu shi ma abu ne wanda yake kusan wanda dai yayi mumarasa wato na rubutun Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ba zai wahalan gane rubutunsa ba. Saboda haka wannan yana daga cikin abin da yake da muhimmanci wato wajen tabbatar da littafi na malami gabanin ka danganta littafin zuwa gare shi. To a nan malam yake bayani, yake cewa shahidati sunnatun nabawiyya ba'da inqida'il qarni thalith al-hijri tahawulatun kubra. Yace sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan karewan karni na uku na hijira ya fuskanci wato wasu canje-canje masu yawa. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'a akan waɗanda suka rayu a wannan ƙarni uku. Shi yasa malamai da suke keɓance wannan ƙarni ukun da ambato, saboda suna da wani falala da daraja akan wanda suka zo bayansu. Saboda yake cewa khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Shi yasa duk wani abin da bai zama addini a wannan ƙarnin ba, to ba zai taɓa zama addini ba kuma bayan shi. Ba zai taɓa yiwuwa a ce wani alkhairi ya wuce wannan ƙarni na uku na hijira ɗin ba. Shi yasa duk wanda suka zo bayan su suka yi difa'i ma sunna, yawanci sun yi ne bisa kan aikin da wayannan suka yi. Wani ba zai kawo wani sabon abu ba, sai dai kawai abin da ake samu shine wani lokaci wasu matsaloli suna bullowa, wato shubuhohi, kamar shubuhohi a cikin addini. Wani ya kawo wata shubuha wanda wancan lokacin ba san da wannan shubuhan ba. Yanzu misali zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babu wanda ya fito yake cewa alqur'anu makhluq, wani ya fito ya ce alqur'ani halittansa aka yi. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba samu ba. Shi yasa sahabbai ma ba su bukatan su zo su ce alqur'anu kalamullah, saboda dama abu ne wanda yake kowa ya san cewa alqur'ani maganan Allah ne. To amma bayan mutuwan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a zamanin tabi'ai ko atba'u tabi'in, a zamanin su lokacin da zamanin annabta ya fara nisantan mutane, sai irin wayannan bidiyoyin suka ringa shigowa. Sai a samu wani ya zo ya ce alqur'ani halitta ne, wani ya zo ya ce lafzi bil qur'ani makhluq. To a irin wannan sai aka fara samun malamai kuma suka fara zama akan irin wayannan shubuhohin. Shi yasa zaka iya samun wata shubuha a yau an bullo da ita, wanda a zamanin su Ibnu Taymiyyah ma babu. Zamanin la'alla Muhammad bin Abdul Wahhab ma ya rayu ya tafi, shi ma zamanin sa bai san da wannan shubuhan ba. Sai a yau la'alla aka samu wani kawai ya kirkiro wata shubuhan da babu ita a wancan lokacin. To irin waɗannan ana iya samu, sai dai kuma in an samu galiban ana samun wani abu mai kama da irinsa. Yanzu misali Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani cikin littafin na At-Tawassul ya tattauna akan wasu matsaloli na At-Tawassul, wanda ya yi raddi akan wani littafi da wani malami ya wallafa wanda ya halatta tawassuli Da ya halatta tawassuli da wasu wanda ba Allah ba. Ya halatta cewa ya halatta ma ka yi tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dalili, ya haɗa babin tawassuli da tabarruki, ya ce tabarruki da tawassuli duka abu ɗaya ne. Irin wannan wanda shubha ce, ba a taɓa samun wani wanda ya faɗi wannan ba, shine ya fara ta. Kenan bai da magabaci akan wannan shubhan shan ba, akan wannan abin da ya tafi akai. To Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya tattauna akan wayannan matsalolin a cikin littafi na At-Tawassul, cikin littafin na At-Tawassul. Haka misali shubha irin ta sallah, salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda akwai waɗanda suke akan babi na salati wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suke cewa idan muka ɗauki wannan salati da ake Ibrahimiyya, to muna nuna cewa Annabi Ibrahim ya fi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka ce saboda a babi na Larabci, idan yanzu ka kamanta wa mutum da wani abu, to wanda ka kamanta shi da shi din ya fi shi kaiwa makura wajen wannan siffan, wajen siffantuwa da wannan siffan. Yanzu idan na ga mutum fari sai na ce wani kai kaman rana kake, ai rana ya fi shi haske. To suka ce a wajen salati wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an kamanta salatin da zaka masa da salatin Annabi Ibrahim, aka ce kama sallaita ala Ibrahim. Sai suka ce kenan in muka dogara da wannan, kenan Annabi Ibrahim ya fi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Irin wayannan shubohin duka akwai su, wanda shi ma Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya tattauna akai a ƙarshen littafinsa na Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya kawo wa'annan shubuhohi da aka yi ta kawowa akan salati din. To irin waɗannan ya daga cikin abin da yake da muhimmanci mutum ya san su. Shine malam yake cewa bayan tafiyan ƙarni na uku an samu wato sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai abubuwa da aka samu na canje-canje. Yace min abraziha, daga cikin wanda suka fi fitowa fili, inqiradu adir ruwati alladhina kanu yahfazuna min al-ahadith ma la yujadu maktuban illa fi sudurihim. Cewa waɗanda suka kasance suka haddace hadisai, hadisan da babu su a rubuce illa su kawai haddace su suka yi, to an samu wannan zamanin wa'annan marwaitan kusan sun tafi. Kenan sai kasance abin da ya rage a baya zamanin rubutu ne. Yawanci waɗanda suka tafi a wancan lokacin haddan hadisan suke yi. Yace fa ma'a nihayatil qarni thalith intaha asrul jam'i wal kitaba. Yace da karewan karni na uku, ya ce zamanin tara hadisai da rubutawa shi ma ya kare. Waqtamala tadwinus sunnah, aka kammala rubuta sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. ولم يبق من الرواية الشفهية المعتمدة على الذاكرة شيء يذكر. Yace riwayoyi da ake rawaitowa ake dogaro da su ya kasance babu wani da abu da ya rage daga ciki, illa riwayatil affakin wa hadith al mukhtaliqin wal mukhlitin wal mukhtalitin. Yace sai dai riwayoyi na maƙaryata wanda za su dinga rawaito hadisai na ƙarya suna danganta shi ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da wanda suke mukhtalikin su ma duk wanda suke masu kirkiro hadisi ko wanda suka samu matsala a cikin kwakwalwansu suke rawaito hadisai ba daidai ba. Yace to irin wannan sukan an same su sun ci gaba da yi, domin hadisai na ƙarya kan baya ƙarewa, kullum ma rawaitowa ake yi. Zaka ji a yi ta rawaito hadisai na ƙarya. Akwai hadisin da za a samu kwata-kwata bai da asali hatta a cikin kutubul wadda'un din, kutubul mawdu'at da aka wallafa. Kutubul mawdu'at sai ka samu ba su ambaci hadisin ba. Wasu hadisan kuma an ambace su, amma kuma hadisan an sake su a cikin al'umma, irin su alfitnatu na'imatun la'ana Allahu man aiqaza. Wai menene fitina tana bacci, Allah ya tsine ma wanda ya tada ita. Allahul musta'an. Wannan hadisi hadisi ne na ƙarya, bai da asali. Hadisi ne na ƙarya, bai da asali cikin kutub na sunna na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa duk wanda zai ambaci hadisin, abin da ya zama wajibi a kansa shine me ya bayyana ma al'umma cewa hadisin ƙarya ne.
Kuskure ne, laifi ne, haramun ne ka rawaito hadisin ƙarya ba tare da bayanin cewa hadisi ne na ƙarya ba, domin za ka sa mutane su yi aiki da hadisin, bayan kuma hadisi ne bai inganta zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba, wanda duk wanda ya ji larabcin, in dai kana karanta hadisai, ka san wannan ba magana Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ne. Alfitnatu na'ima, la'ana Allahu man aiqazaha, cewa menene fitina tana bacci, Allah ya tsine mu wanda ya tada ita. Wannan kana ji ka san cewa wannan larabcin ba larabcin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba ne, saboda hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suna kama da maganganunsa, domin Allah ya bashi jawami'ul kalim. Shi yasa wasu suka haramta rawaito hadisi da ma'ana, saboda duk yanda ka rawaito hadisi dai ba za ka ba da asalin cikakken ma'anan maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Sai dai an halatta rawaitowa saboda akwai waɗanda su suna ƙoƙari wajen kawo ma'anan da yake ba zai dai kore wancan ma'anan ba, amma kuma wanda ya ƙayyade kansa da wato kawo asalin lafuzan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi zama a tam. To saboda haka irin wa'annan duk wanda suke rawaito hadisai na ƙarya su ji tsoron Allah. In har za ka rawaito ma, to ka yi bayani, ka yi bayani cewa wannan hadisin da ka kawo fa na ƙarya ne, bai tabbata ba daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda idan ka bari baka yi bayani ba, to kana ɗaya daga cikin waɗanda su ma wannan alƙawari na azaban yake kansu. Wannan wa'idi da ya zo akan man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. To wanda shi ma ya rawaito ba tare da bayanin hukuncin hadisin ba, shi ma ya taimaka wajen yada hadisin, domin wani yana ji shi ma zai fara rawaitowa, gashi malam wane ya ce ya rawaito hadisin cewa alfitnatu na'imatun la'ana Allahu man aiqazaha, sai ga irin wayannan. To saboda haka irin wayannan yana da kyau a mutane su yi taka tsantsan da irin wayannan hadisai din, musamman wajen rawaito su ba tare da bayanin hukuncin hadisan ba. Wanda kuma kamar yadda muka faɗa har ila yau akwai hadisai da zaka samu ana kirkiro su haka kawai. Wani zai zauna in ya ci ya koshi kawai ya kirkiro muku hadisi da larabcinsa, wanda akwai su suna nan da yawa. To shi yasa hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, malai yake cewa bayan wannan karni na uku yawanci abin da aka fi samu na riwayoyi hadisan da ba a san su ba, wato hadisan da za a ce wannan karni na ukun duk ba su san shi ba, domin yana da wahala a ce hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sanannen hadisi kuma ya fita daga wannan karnin ba su sani ba, to ta ina hadisin ya zo? Kenan ya zama wahayin shaidan. Babu yanda za a hadisi ya fita daga wannan karni na ukun nan su ba su san da hadisin ba, a samu wani shi kuma ya zo ya sani. Shi yasa ya ce sai dai riwayatu al-affakin. Shi yasa Allah ya ce hal unabbiukum ala man tanazzalu ash-shayatin tanazzalu ala kulli affakin athim. Duk yawanci riwayoyin da suke dama na shaidanu ne. Shaidani ne zai zo ya riya masa wani abu ya ce ka ce kaza, ka rawaito kaza, sai su rawaito hadisai wanda suke na ƙarya. Shi yasa akwai littafai da yawa da malamai suke nuni zuwa gare su cewa mujarradin fitowan hadisi a wannan littafin kawai ma ya ishe ka hujja ya zama hadisin ba ingantacce ba ne, kar ma ka wahalar da kanka. Akwai littafin da kawai in dai ga hadisi aka fitar a littafin, to kar ma ka dogara da hadisin, hadisi ne wanda yake bai inganta ba. Kamar yadda Imamu Suyuti ya yi haka a cikin littafinsa na Jam'ul Jawami, ya ce in nace maka hadisi an fitar da shi a irin su littafin Tarihu Baghdad ko Tarihu bin Asakir, hadisi ya ce yana nan a wannan littafin da sauransu, irin su littafin Nawadirul Usul na Al-Hakimi Tirmizi da wasu littafai da ya ambata, ya ce kawai ka sani cewa wannan hadisin bai inganta ba zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa mimman ashara ila inqida'i al-asr riwaya bi inqida'i al-qarn الثالث taqriban al-imam al-hafiz Abu Bakr al-Baihaqi rahimahullah. Yace daga cikin wanda suka yi ishara zuwa ga cewa zamani na riwaya ya kare da karewan karni na uku, ya ce daga cikin su akwai Imam al-Baihaqi. Yace rahimahullah, fa innahu kataba yaqulu, Yake cewa ya rubuta da kansa, yake cewa innal ahadith allati qad sahhat aw waqafat bayna as-sihhati was-saqmi qad duwinat. Yace duk hadisan da suka inganta ko wanda suke tsakanin inganci da rauni, ya ce duk an rubuta su. Wa kutibat fil jawami' allati jama'aha a'immatul hadith, ya ce an rubuta su a cikin littafai da malaman hadisi suka tara. Wala yajuzu an yadhhaba shay'un minha ala jami'ihim, ba zai taɓa yiwa a ce hadisan sun kubce musu ba. Shi yasa duk wani abin da yake a yau ake bauta ma Allah da shi, to ba zai wuce wannan karni ukun ba. In ya wuce babu shi, ba su san da shi ba, to ka ajiye, ba ibada ba ne. Shi yasa Imam Malik yake cewa duk abin da bai zama addini a yau ba a zamanin wannan zamanin, to fa bare a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, zamanin sahabbansa da suka da kuma wayanda suka zo bayan su cikin tabi'ai, ya ce duk abin da bai zama addini ba a wannan lokacin fa babu yanda za a yi bayan su kuma ya zama addini. Saboda ta ina aka yi riwayan? In kuma riwayan an yi, to daga wajen wa aka ji? Dole dai dole ta hanyar sahabbai zai zo. Babu riwayan da zai zo ta hanyar da ba sahabi ba. To dole a faɗi daga wajen waye aka ji. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya kare addinin da wannan. Shi yasa su wanda suke yan bid'a ba su san isnadi. Yawa, su suna son maganganun su duk dawa mafarki ne. Yawa, a ce wane yayi mafarki ya ga kaza. To su dama suna iban mafarke mafarke. Duk da su dama sun ce ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam ma ya qazatan, suka ce abu ne wanda yake zai yiwu. Yawa, abu ne wanda yake ba mustahil ba ne cewa kaga Allah a farke, ba ma wai a bacci ko meye ba. Sun ce wannan abu ne wanda yake Annabi Musa alaihi salam ya nemi ya ga Allah. Inda ba za a iya ganin Allah ba, da ba zai nemi ya ga Allah ba. To amma shin ya tabbata ya gan shi? Shin annabawa sun abu wanda ya ga Allah subhanahu wataala cikin annabawa? Babu. To amma sun ce ana iya ganin sa. Tabbas Allah subhanahu wataala ana iya ganin sa, amma ba a duniya ba. Ba a duniya ba. Shi yasa an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, hal ra'aita rabbak? Qala ra'aitu nuran. Kishi haske gani. Bai ga Allah subhanahu wataala ba. To yayi suka ce kana iya ganin Allah, tunda kana iya gani kenan a farke, to fa min babil aula ka gani ka gan shi a bacci. Yana suka halatta ma kansu wannan. Shi yasa sun halatta ma kansu kawo wani addini a bacci. Shi yasa duk abin da suke kawowa wanda babu shi a cikin addini duka mafarke mafarke ne. A yayi mafarki ya ana rawaito masa kaza, irin su misali yanzu salatul fati, ta ina aka samo ta? Sun san dai Annabi sallallahu alaihi wasallam bai san da ita ba. Sahabbansa ba su san da salatul fati ba, ta ina aka rawaito? Iyaka bacci ne. To baccin waye masa riwayan a baccin? Sai su ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ko su ce wani. To duka wannan duka dai ƙarerayi ne wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa yana daga cikin abin da yake damin su ɗan bid'a, yake dagula musu lissafi, wannan isnadi da malamai suka kiyaye. Saboda an hana su shigar da abubuwa a cikin addini, duk abin da suka shigar da a ce ku kawo dalili, ku kawo dalili akan abin da kuke faɗa. To shine malam yake cewa babu wannan, ba za a taɓa samun wannan ba. Yace wala yajuzu an yadhhaba shay'un minha ala jami'ihim wa in jaza an yadhhaba ala ba'dihim. Yace duk da wasu hadisan suna iya buya ma wasu. Yanzu misali ba za mu ce Imam Bukhari ya san duk hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, Muslim ba za mu ce ya sani ba duka, haka Abu Dawud. Kenan yana iya wasu hadisan za su buye ma wani, shi ma wannan wani ɓangare su buye ma wani, amma kuma a ce duk hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, a ce akwai hadisan da su ɗin nan aka kewaye kansu ba su san da ita ba, sai bayan tafiyansu hadisin ya zo, to ta ina ya zo? Malam ya ce babu wannan. Sai dai kuma ana iya samun wasu hadisai ya ɓuya ma wasu, su ɗin ban sani ba. Shi yasa an taɓa tambayan Imamu Zuhuri cewa duka hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sani, ya ce a ba duka ya sani ba, ba zai yi da'awan cewa ya san hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama gaba ɗaya ba. Aka ce ka san rabi, ya ce to arju, yana fatan ya zama ya san kamar rabi ɗin, amma dai me ba zai iya da'awa ya ce ya san hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya ba. Sai dai kuma yana daga cikin waɗanda kusan mafiya yawan hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san su.
Duk wasu hadisai mafiya yawa za ka iya cewa ya san jullin hadisan, amma kuma ba zai iya ce ya san duka hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Sai dai kuma irinsu kuma duk hadisin da ba na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba aka karanta musu kuma suna ganewa. Kana karanta masa hadisi in ba maganan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai ce maka wannan maganan wani ne. Shi yasa a irin haka ne wata rana wani sai ya masa wannan tambayin, ya ce duka hadisai ne ka sani? Yace a, amma kuma ba za ka karanta masa wani hadisi wanda ba na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma yayi shiru, saboda sun alakanci kalmomin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake magana da su a hadisai da larabcinsa. Kana kawo larabcin da ya saba ma sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kai tsaye za su gane, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya bashi jawami'ul kalim a cikin maganganunsa. Idan ka kawo wani hadisi, la'alla kai ya ka manta cikin maganan ka kawo wani abin da yana kore wani hadisin baka sani ba. Kamar yadda an samu wasu daga cikin marwaita wasu da suka yi haka, wasu maƙaryata da ya su kawo wasu lafuza da za su kore hadisin alhalin kuma ba su sani ba, su kuma suna son hadisin ya tafi, ba san cewa sun kawo wani lafazi wanda yake munkar wanda yana kore wasu daga cikin hadisan ba. To babu yadda za kuma a samu tufka da warwara a maganan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya faɗi magana a nan, sai kuma a samu wani hadisi a wani guri kuma yana kore wannan magana. Wannan babu shi a cikin hadisai ingantattu daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah yake cewa li damani sahibi shari'a hibbiha, saboda Allah subhanahu wataala ya ɗauki lamuni cewa zai kare wannan addinin, babu wani wanda yake zai zo ya shigar da wani abu wanda baya cikinsa. Alqur'ani Allah subhanahu wataala ya alƙawarin kare shi, ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Allah subhanahu wataala ya kare alqur'ani. Alqur'ani kuma an saukar da shi ne tare da sunna na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, domin hadisai ma wahayi ne. Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim. Allah ya ce mun saukar maka da alqur'ani domin ka yi bayani wa mutane. Bayanin nan kuma daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake zuwa, kuma wannan bayanin su ne hadisan. Kenan su ma wayannan me wahayi ne. Kenan su ma wayannan Allah subhanahu wataala ya halicci wasu rijal wanda za su ba da kariya ma wannan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa lokacin da aka kawo Muhammad bin Sa'id al-Maslub da aka kashe shi, sai ya ce yanzu idan kuka kashe ni akwai hadisai sama da 4,000 na ƙarya da na sanya su yanzu sun shiga cikin al'umma, ya za ku yi da su? In kun kashe ni za a rasa wanda zai zo yi bayanin hadisan. Shine ya ce za mu kashe ka, kuma Allah zai tayar da wasu wanda za su zaƙulo wa'annan hadisan gabaki ɗaya su yi bayani wa mutane. Ya ce sata'ishu lahal jahabiza, ya ce akwai jigajigan malamai za su rayu akan wayannan hadisan, za su fito da su su yi bayani ma al'umma, kuma an fitar da su ne. Saboda ƙaryan ba zai taɓa tashi, saboda gaskiya ɗaya ce ba ta taɓa canjuwa. Shi ya sanya hadisai da yawa na ƙarya domin ya yi barna a cikin addini. A lokacin shi wannan khalifa cikin khulafa na Abbasiyya, a lokacin ya kama shi, domin yana daga cikin abubuwan da musamman khulafa na Abbasiyya suka yi shine sun raunata 'yan bid'a, sun kashe da yawa daga cikinsu, musamman ma waɗanda suke da bid'a irin ta khalqul Qur'an, da kuma waɗanda suke da bid'a irin ta musamman waɗanda suke aka same su al-kazzabun wal wadda'un. Yanzu a cikinsu ne aka samu Khalid bin Abdullahi al-Qasri, wanda gwamna ne daga cikin gwamnoni na wani khalifa na Abbasiyya, wanda shi ya yanka Ja'ad bin Dirham, kuma shi ya yanka Bayan ibn Samman. Shi ma Bayan ibn Samman yana daga cikin zanadika, zindiki ne, yayi ƙarya ma Allah, yayi ƙarya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine wanda yake cewa faɗin Allah da yake cewa hadha bayanul linnasi, wai sunansa ne Allah ya faɗa, wai bayan Allah ne ya faɗi sunansa a gurin. Yayi ƙarya ma Allah, yayi ƙarya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ma haka Khalid ibn Abdullah al-Qasri ya yanka shi. To wancan lokacin yan bid'a haka ake yanka su, shi yasa suka huta. To saboda haka Allah subhanahu wataala ya yi alƙawarin kare wannan addini.
Yace wa man jaa bi hadithin ma'rufin indahum falladhi yarwihi la yanfaridu bi riwayati. Ka afwan, yace thumma qala faman jaa al-yawma bi hadithin la yujadu inda jami'ihim lam yuqbal min. Duk wanda ya zo yau da hadisin da babu a wajen, aka duba karni guda ukun nan babu shi, yace to bara a karɓi wannan hadisin ba. Yace wa man jaa bi hadithin ma'rufin indahum falladhi yarwihi la yanfaridu bi riwayati. Duk wanda zai rawaito hadisi daga karni ukun nan, ba yanda za a iya zama shi kadai ya sani, ba zai taɓa yiwa ba a ce hadisi kai kadai ka sani. Dole hadisin za a samu wasu sun san wayannan hadisan. Yace wal hujjatu qa'imatun bi hadithihi bi riwayati ghairihi, wal qasdu min riwayatihi was sama'u minhu ay yasira al hadithu musalsalan. Yace hujja ta tsayu akan hadisinsa da riwayan waninsa. Kenan ba zai kai tafarrud da wannan riwayan ba, dole wani zai rawaito irin wannan riwayan naka, kenan sai ya zama hujja. Yace manufa na riwayansa da jin hadisai da yayi shine wannan hadisin ya zama ya koma dai da musalsal dai da haddasana da akhbarana. Wa tabqa hadhihi al-karama allati khassat biha hadhihi al-umma sharafan li nabiyyina al-mustafa sallallahu alaihi wasallam. Wato wannan karama da Allah subhanahu wataala ya karrama wannan al'umma ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ita, ta zama tana nan ta wanzu, wato na baqa'u silsilatu sanad, ai ta cewa haddathana, akhbarana, irin waɗannan. Kamar yadda a nan majalisin akwai isnadi da muka bayar na wasu hadisai, kaman hadisin arrahimuna yarhamuhumur Rahman irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama, wanda irin wannan mun ba da shi ne kawai a babin me baqa'u silsilati as-sanad, cewa wannan dai silsila na haddasana din dai ya zama yana nan, cewa wane ya ban labari, shi ma daga wane, shi ma daga wane, har zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kawai mun yi haka ne a wannan babin, amma wa illa hadisin arrahimuna yarhamuhumur Rahman hadisi ne wanda yake ya inganta, su Imam Abu Dawud, Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya fitar da hadisin ta hanyar Sufyan, inda yake Sufyan ibn Uyayna. Saboda haka hadisi ne wanda dai ya inganta. Kasantuwan wasu sun ji hadisin, wannan isnadin da yake tsakaninka da shi mawallafin littafin, wayannan rijal ɗin ba su da tasiri, ba za su hana hadisin ya zama ingantacce ba, kuma ba za su mai da shi ya zama da'if ba, ba za su sa ya zama sahihi ba, kuma ba za su sa ya zama da'if ba. To shine malam ya ci gaba da cewa kadhalika ashara ila i'tibari al-qarni thalith, wanda insha Allah za mu dakata an karatu na gaba za mu ci gaba da kan namba na huɗu da yayi bayani. Allah ya taimake mu. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Wa alaikum assalam.
Kamar shi Sheikh Nasiruddin Al-Albani.
Na'am.
Shi wato nashi aikin da ya yi shi ne ina akan abin da su wannan wurin mufaddala suka yi.
Na'am.
Taɓo da baka'u silsila na baya ɗin nan.
A shi wannan bai yi akan wannan ba. Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani aikin da ya yi ma hadisai ba akan wannan silsila ta isnadi na wayanda suka rawaito, suka ci gaba da rawaito hadisai ta hanyar ijaza, ba su akan wayannan ba ne, yayi akan hadisai ne da aka rawaito su tun a wancan lokacin. Wannan lokaci suna karni na uku din, wayanda suka fitar da wayannan hadisai ne. Alaikum salam.
Kamar hadisin da suke cewa ikhtilafu ummati rahama. To shi wannan kazib ne ko maudu'i?
A shi ma hadisi ne na ƙarya, hadisi ne bai inganta ba. Yawa cewa saɓanin al'umma ta rahama ce, wanda wannan magana magana ne ɓacaccen magana. Duk da cewa Allah subhanahu wataala sunnarsa a bayan ƙasa shine al'ummansa ba za su taɓa ittifaƙi ba. Yawa a bayansa ba za su taɓa ittifaƙi ba. Bayan Allah subhanahu wataala Allah ya ce wala yazaluna mukhtalifin. Da kuma cewa ikhtilafu ummati rahma, cewa saɓanin rahama ce, wato duk abin da Allah subhanahu wataala ya akwai hikima a ciki. Shi saɓani yana kasancewa rahama ce idan ya zama akan abin da yake na daidai. Yanzu misali, ba yanda za a yi mutane su zo su yi ittifaƙi akan ƙarya, su haɗu akan wannan. Mutane su zo su yi ijima'i, su haɗa kai akan abin da yake ba gaskiya ba.
To amma a ringa samun saɓani misali tsakanin ahlus sunna da 'yan bid'a, wannan alkhairi ne, saboda ta haka wanda yake ami zai gane gaskiya daga inda ba gaskiyan ba. Yawa, domin idan misali yanzu sai ya zama ana yaɗa barna, sai wani ya ce saboda kar a samu saɓani bari mu ma mu mara musu baya a ci gaba da yi, ko kuma a yi shiru akan barna. To a irin wannan halin wanda yake bai da ilimi ba zai gane daidai da wanda ba daidai ba. Kenan dole a samu wannan saɓanin. Yawa, a yi raddi ma ɗan bid'a saboda wanda yake akwai haske a cikin zuciyansa na shari'a ya gane gaskiya daga inda ba gaskiyan ba. Shi yasa an tambayi Sheikh Salih Fauzan wata rana akan cewa wai ahlus sunna suna yawan kawo saɓani tsakanin al'umma, suna yawan kawo bambance-bambance. Yace suna kawo bambance-bambance tsakanin ƙarya da gaskiya ne, shi da abin da ahlus sunna suke yi. Su kuma yan bidiya shiru suke yi. Wasu su ce za su yi shiru akan ɓarnan mai ɓarna wai saboda samun zaman lafiya, su ringa tanazuli. Mutum sai ya ce na janye mawa ne, kamar matsalan tashi. Matsala ta addini matsala ce amma na musulmai gabaki ɗaya. Saboda haka mutum ba zai kawo abu a cikin addini a yi shiru a bashi ba, abinda kuma yake ya game al'umma gabaki ɗaya, wanda barinsa kuma hakan zai halakar da mutane, saboda dole zai samu ƙarshe mabiya akan wannan. Saboda haka wannan hadisin shi ma ba hadisi ne na gaskiya ba, duk da cewa saɓanin in ya kasance akan abin da yake ba gaskiya ba ne, abu ne wanda yake mai kyau. Yawa, dan an samu saɓani tsakanin mutane akan abin da yake saɓan Allah ne ko abin da yake ya saba ma shari'ar musulunci, wannan dole a saba. Dole za a saba tsakanin ahlus sunna da yan bid'a, a samu wannan saɓanin. Allah ya taimake mu. Wa alaikum assalam.
Duk abin da za a yi, abin da bai zama addini a wancan lokacin ba, a yau ba zai zama addini.
Ba zai zama addini ba, na'am.
Jumhurin malamai da suka zo a baya suna gini ne akan abin da su magabatan suka yi. To aka samu, ba wai an samu ijma'i ba, babu wanda za a ce ya nakalto ijma'i akan abin da magabata suke kai. Amma dai ba a samu kuma wani a cikinsu wanda ya taɓa wani magana wanda ya saɓa ma abin da ake kai na nasu ba. Sai a cikin mutaakhirun wani ya zo a baya sai fara kawo wata magana wanda ya saba ma abin da wayancan suke kai. Shi ne da fara nasarta masa kawo wannan magana. To a irin wannan da iya cewa shi ma magana da ya faɗa yana da dalili, ko kuma su abin da yake tun farkon nan kawai shi ne za a ɗauka.
Addini shine al-aslul awwal. Yawa, duk wanda ya zo da wani magana wanda ya saba ma abin da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suke kai, wannan ba zai taba zama addini ba. Saboda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam duk abin da ka samu sun yi ijma'i akai. Duk abin da suka yi ijma'i akai to daidai ne. Babu yadda za a yi sahabbai su yi ijma'i akan abu wani ya saba musu kuma ya zama shine akan daidai, babu. Yawa, in dai suka yi ijma'i akan matsala to haka take. Shi yasa Ibn Taymiyyah da yake magana akan ijma'i ya ce aqwal ijma' shine ijma'in sahabbai. In har suka yi ijma'i akan abu kaza haka yake, to haka yake. Babu wani hukuncin da zai canja shi, domin ba zai taɓa yiwuwa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam su yi ijma'i akan abin da ba daidai ba. To shi yasa duk wani abin da wani ya kawo wanda ya saba ma abin da yake al-aslul awwal, wato abin da kan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suke kai, to tabbas wannan maganan za a danganta shi ne zuwa gare shi. Ba za a ce sahabbai ba, za a danganta shi zuwa ga sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Na'am.
Sai tambaya.
Wa alaikum assalam.
Shi baƙawu silsilati sanad ɗin nan. An samu wani sun rawaito kutub a bayan su kamar yadda za mu zo mu gani, ko kuma kutub mustakhrajat haka akan ko Bukhari ko Muslim ko na. Da dole za a samu shi daga mawallafin zuwa hanyar da ya bi zuwa ga malamin Imam Bukhari yana da malamansa. Kuma kafin a iya tabbatar da mustakhracinsa cewa abin daidai ne, dole ba za a yi bincike akan ahwal da ruwa da suke tsakaninsa Da malaman Bukhari ba?
A nan ba za a yi ba, saboda ai hadisan ake dubawa, hadisan na Bukhari ne. Saboda haka batun maganan bincike akan rijal ɗinsa wannan babu shi, tunda hadisan da ya yi musu mustakhrajin hadisai ne sanannu na wani littafi sananne. Saboda haka littafin kuma an samu ijma'i da talaqqi na malamai gabaki ɗaya da al'umma gabaki ɗaya da karɓan wannan littafin. Saboda haka kawai dai illa za a ce ya yi hidima ma littafin ta wani ɓangare. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. To ga
Alkabayar ɗin nan wanda kace na wannan malami.
Eh, ta haƙiƙi ba, eh.
Aka rubuta wanda ba nashi bane, amma ana rubuta sunansa a jikin littafin.
Eh, ana rubutawa, haka ake rubuta alkaba'ir lizahabi, haka ake rubutawa. To amma yawanci wanda yake wajen mutane din ba na Zahabi bane gaskiya, ba na Imamu Zahabi bane. Shine maganan da shi wanda ya ta haƙiƙin littafin yake yi bayani akan kofi da suke hannun mutane, wanda ya bibbi kofi da yawa da suke hannun mutane, ya fahimci cewa mafiya yawansu wasu da yawa ba na Imamu Zahabi ba ne, amma ana dangantawa zuwa gare shi su wa'incan ɗin, tare da cewa yana da shi ba bayi da shi ba, yana da alkabayir ɗin. To amma ana danganta wasu da yawa cewa nashi ne kuma ba nashi ba ne, wanda ba shi ya wallafa wayannan ba, saboda sun saba da asalin kwafi wanda yake nashi ɗin. Domin in za a yi tahqiqin littafi na malami, dole za a nemo kwafin rubutun hannunsa. In ba a samu nashi ba, a samu na ɗalibansa da suka kwafa, domin ana samun ɗalibai suna kwafan littafin shi malamin bayan ya wallafa. To in aka samu na ɗaliban shi kenan, in ba a samu ba to ana ƙoƙari a nemo na ɗaliban ɗaliban, ko na wanda dai ya kwafa ko a zamanin, ko kuma wanda bai yi nesa da zamanin ba. To ana ƙoƙari a nemo wannan. In an samu wannan shi kenan, sai a yi itimadi da wannan shi ma in ya tabbata zuwa ga shi malamin. To shi yasa mafiya yawan ai yanzu littafin Sahih Bukhari, ai kofin da aka rubuta yawanci ba wai kofin Imam Bukhari bane, na ɗalibinsa ne, Muhammad bin Yusuf Al-Firabri. Yawa akwai su Imam Abu Dawud, su ma duka yawanci kofin ɗalibansu ne ake bi. To shi yasa in da yi ta haƙiƙin littafin malami, za a nemi kofi na ko su ɗalibansa da suka rubuta suka kwafa, tunda daga wanzansu aka rawaito wayannan hadisan. To sai a bi wannan rubutun hannunsu. Shi yasa ko da littafai da duk da karanta irin su Arba'unan Nawawiya, irin su Nukhba da muka karanta nan da su, duk yawanci da aka samu duk akwai rubutun, in ma rubutun malaman ko kuma rubutun ɗalibansu. Yasa wasu littafan da aka neme su aka rasa. Yanzu misali littafin As-Sawa'iqul Mursala na Ibn al-Qayyim, littafin babu shi ga baki ɗayansa rubutun Ibn al-Qayyim, an nema an rasa, sai wani juz'i kawai, wani yanki na littafin. To amma sai aka samu akwai wani wanda yake a zamanin shi, shi zamanin Ibn al-Qayyim din, yayi ikhtisarin littafin, wato ya takaita maganganun Ibn al-Qayyim. To sai aka yi fi dogaro da nashi din akan littafin Ibn al-Qayyim, saboda shi wanda yayi muktasar din da yayi kuma na duka littafin ne, wannan Muktasarus Sawa'iq na Musili. To sai aka samu zamanin sa yayi kusa da zamanin shi Ibn al-Qayyim, sai aka yi itimadi da nashi din, saboda muktasar ne akan littafin duka gaba ɗaya. Shi kuma Sawa'iq din babu shi gaba ɗaya, asalin littafin babu shi. Na'am. Alaikum assalam.
Maganar shi na farko ɗin nan. Yanzu akwai ragowar ƙofa da ya rage wanda za a samu wani malami a yanzu shi ya yi wani fahimta wanda kuma nan fahimtar ta ci karo da maganganun su wayancan da suka gabata da har kuma ya gini a kai kuma ya zama shari'a yanzu haka.
A yau ba zai yiwu ba. Shi yasa ai yana daga cikin usul na ahli sunna wal jama'a shine al-i'timad ala al-kitabi was sunna ala fahmi salafi salih. Yawa su ahli sunna wal jama'a suna dogaro da alkitabu was sunna ne a bisa fahimtar magabatanmu na ƙwarai. Yawa mutum ba zai dole duk wani abu ko aya ko hadisi Ka fassara shi kamar yadda suka fassara, saboda su ne suka halarci wannan tanzil ɗin. A zamanin su aka saukar da Alkur'ani. Idan aka ce salafus salih, ana nufin daga kan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan dole duk wani abu na fahimta da zaka yi manassi na shari'a ya zama me kana da magabaci akai. Shine bambanci tsakanin Ahlus sunna da yan bid'a. Yanzu dan bid'a zai kawo maka nasi, zai fassara shi yanda ya ga dama. Dan shi'a zai kawo ayan Alkur'ani, amma ya ce anan akwai sunan Aliyu, a akwai Husaini, a an cire sunan Ahlul Baiti anan, sai su ringa shigarwa. Wa ya faɗa? Babu. Shi yasa dole duk wani nassi na shari'a ya zama me yanda za ka fahimce shi, ka fahimce shi kamar yadda magabatanmu na ƙwarai suka fahimta. Ya zama kana da wani mustanad, domin su ne waɗanda babu wani abin da yake na addini da zai fita daga wannan zamanin, wani ko fahimta na wani nassi na shari'a da zai fita a ce wani ya fahimci shari'a ba kamar yadda suka fahimta ba, kuma nashi fahimtan ya zama shine daidai, nasu kuskure, ba zai yiwu ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Na'am. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Malam, a kayan yanzu.